Haɗin Allah, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ya amsa yana murmushi ya ce, "Ina mijin naki?" Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Ya kai Anty Aisha gida zai dawo." To ita shi ne bata shigo ta gaida mu ba? Ita dai Nur bata ce komai ba ya miƙe ya yi waje. Nur da Momi sun taɓa hira. Sannan Nur ta nufi kicin. Nan ta fara shirin girkin abincin rana. Momi ta rasa ina Nur take. Ƙamshin abincin da ta ji ne ya ba ta amsar inda take. Kicin ɗin ta nufa, a ƙofa suka haɗu Nur ɗauke da kulolin abinci biyu. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Sannu da aiki." A kunyace Nur ta ce, "Kai Umma, miye abin sannu don na dafa wa iyayena abinci?" Sosai Umma ta ji daɗin jin kalaman Nur. Yanzu ne ta san ta yi dacen suruka. A ranta ta ce, har da ina ƙoƙarin kore wannan baiwar da Allah ya min. Nur ta wuce ta ta je ta jera komai a dining. Ta gama haɗa komai ta shiga wanka. Bayan ta fito, dama azahar ta yi, ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tana idarwa ta shirya cikin wata atamfa. Sosai ɗinkin ya amshi jikinta, ta feshe jikinta da turare sannan ta miƙe za ta fito falo. Ta ji an murɗe ƙofa. Nura ta gani tsaye ya harɗe hannu yana kallon ta sai murmushi yake yi. Ya yi bala'in yi mata kyau. Ta ƙarasa tana mai sannu da dawowa. Buɗe hannun shi ya yi alamar ta zo. Noƙe kafaɗa ta yi ta ce, "Yaya, Momi da Dadi fa suna nan." "To meye, ke ba matata ba ce?" Ta ƙi. Ai kuwa ya ƙarasa cikin ɗakin har inda take ya rungumo ta. Ba don ta so ba, suna cikin wannan yanayin Momi ta iso. Ganin su ya sa ta ja da baya ta koma. Su kam sun lula don ba su san ma ta zo ba. Ƙarar wayar Dadi ce ta katse musu jin daɗi. Ganin sunan Dadi ya sa shi ɗaga wayar da sauri. "Ku zo mu ci abinci." "To" kawai ya ce ya katse wayar. Ya ja hannun Nur suka nufi dining. Nur ce ta yi serving kowa. Ƙamshi ya buɗe falon. Dadi ya kalli Momi ya ce, "Yau kam saboda surukarki ta zo shi ya sa kika mana abinci mai daɗi ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Ita ma shi take kallo. Lallai sai dai mu yi godiya wa Allah, domin mun yi dacen suruka ta gari. A kunyace Nur ta sunkuyar da kai, suka yi addu'ar fara cin abinci sannan kowa ya fara ci. Nur ta kai loma uku za ta kai na huɗun kenan sai amai. Tuni Nura ya yi toilet da ita. Haka ta jigata don sai da ta amayar da komai da ta ci. Cikin ruɗani Dadi ya umarci Nura a kan su je asibiti. Suna isa likita ya sa ta kawo fitsari ya ɗau jininta. Gwajin farko sai ga ciki ɓaro-ɓaro. Sosai Nura ya yi murna da jin wannan albishir. Kyautar 100,000 ya ba wa likitan. Gidan su Momi suka wuce. Kowa ya ji daɗi sosai. Momi ta ce lallai sai dai Nur ta dawo gidanta da zama ta raini jikanta. Ta buɗa wa idonta toka ta ƙi yarda. Haka dole suka yarda amma sai sun je Fanisau sun dawo. Nura bai bar gidan ba sai kusan 11, sai da Momi ta takura masa. Da Aisha ta masa waya ya ce ta tafi yana da uzuri. Sanda ya dawo gida har ta yi barci. Ɗakinsa ya nufa ya yi wanka sannan ya yi alwala ya yi sallah. Ya gode wa Allah, da Allah ya ba wa Nur ɗinsa ciki. Fatansa Allah ya sauke ta lafiya. Washegari Nura bai tashi ba sai kusan 12 na rana. Yana tashi ya yi wanka ya nufi ɗakin Aisha. Tana zaune a falo tana chatting. Kusa da ita ya zauna, "Sweetheart, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau honey, na ga yau ka sha barci." "Bari kawai, jiya ban yi barci da wuri ba ina aiki. Ina breakfast ɗina? Amaryar taka ba ta yi ma ba?" "Amarya ai a gidan Momi ta kwana. Ai sai ka bi ta can ka ci." "Haba sweetheart, me yasa kike haka? Bai kamata ba fa, ni mijinki ne. Yanzu yaushe rabon da ki yi min girki? Ai ba kana da wayayyiyar ƙauye ba sai ka je ta yi maka." "Sweetheart, ki fita harkata. Wallahi zan mare ki, ni ban son iskanci." Ya faɗa rai a ɓace ya waje. Nur na zaune a falo tun 9 take jiran zuwansa amma shiru. Momi na kula da ita amma ta ƙyale ta. Nura ne ya yi sallama tare da shigowa falon. Momi ce ta amsa masa sallamar, kusa da Nur ya zauna bayan ya gaida Momi. "Ina kwana?" Nur ta faɗa ciki-ciki. "Lafiya lau. Momi, me aka yi wa Nur ne na ga ranta a ɓace?" "Ni ma ban sani ba, ai kun fi kusa sai ka tambaye ta." "Momi, da abinci, yunwa nake ji." "Wani irin yunwa, ba daga gida kake ba?" "Wallahi Momi daga gida nake amma ba ta girka ba." Ya faɗa yana sosa ƙeya. "To ai sai ka je ka ci, gashi can a dining." Ba musu ya miƙe ya nufi dining. Momi kuma dai ta yi ɗaki. A hankali yake cin abincin yana satar kallonta, amma kwata-kwata ba ta kallonsa. Ta mai da kanta ga TV tana kallo. "Nura, ai ba inda za ka ko? Ga Nur nan ka kula da ita, za ni unguwa yanzu, amma da wuri zan dawo." "To Momi, Allah ya tsare." Momi na fita Nura ya taso daga dining ya taho inda take. "Haba zaɓina, me ya faru? Fushin me kike yi?" Aisha ta Ta ɓato min rai na zo inda zan samu sauƙi sai na tadda azabar da ta fi wancan na gwanda Aisha ta min rashin kunya da ke ki fushi da ni. Ƙanwata ki ce wani abu mana, sai magana nake kin share ni. Hararsa Nur ta yi tare da turo bakinta gaba. Ƙanwata ni kike harara? Nura ya faɗa yana zaro ido. I ɗin an harara. Da na san ba ka yi breakfast ba wallahi da bayar da abincin zan yi. Shi kenan tun da kin tsane ni, Nura ya faɗa cikin shagwaɓa. Sosai ya burge Nur, hakan ya sa ta fara ƙyaƙyatawa. Gaskiya yayana ka yi girma da shagwaɓa, amma fa ka yi kyau sosai. Dariya ya yi, na gode ƙanwata. Amma yayana ka san zan yi missing ɗinka shi ne ka ƙi zuwa da wuri. Bari kawai ƙanwata, kin san Allah ina tashi wanka kawai ne na taho. Har 12 fa ban tashi ba. Ayya ka sha barci. Daman kayana zan je na ɗebo wanda zan tafi da su. To bari Momi ta dawo sai mu je. Ina za ku? Momi ta faɗa tana shigowa ciki. Yauwa Momi, kayana zan ɗebo. Kwana nawa za ta yi ne in ta je? Momi kwana 5, Nura ya faɗa yana kallon ta. Wallahi a'a Momi, sati 4 zan yi. Zaro ido Nura ya yi. Gaskiya Nur ba ki da hankali wallahi. Kawai sai na bar ki ki tafi ki yi wata guda a can. To ai bai yi yawa ba, shekarar ta nawa rabona da garin? Tun da ka ɗauko ni daga garin ba ka taɓa kai ni ba. Sai dan na ce za ni yanzu ka ce ba ka san zance ba. Wallahi Nur kika ɓata min rai sai na hana ki gaba ɗaya. Na ga in kina da ikon barin kanki. Ban da iko amma dai. Momi ce ta katse ta ganin suna son yin faɗa. Nura ban son musu, kawai ka bar ta ta yi wata ɗayan. Tun da sanda ka hana ta zuwa ta maka biyayya bai kamata yanzu ka hana ta zuwa ba. Idan kin je ma ki yi shekara ki gani in zan damu. Ki sa direba ya kai ta ɗauko kayanta. Gobe in na sauke ki Nur a Fanisau don Allah ki yi zamanki ki ga in zan neme ki. Nura ya faɗa cikin ɓacin rai. Wannan kuma matsalar ka ce ba tawa ba. Ta faɗa tana shigewa ɗaki. Sai da aka yi la'asar Momi ta sa direba ya kai ta gidanta. Lokacin Aisha na zaune ita da ƙawayenta suna shewa. Hararsu ta yi ta gaba. Aisha wannan kuma wace ce? Kar ki ce mana kishiyarki ce. Ita ce mana. Kai amma fa tana da kyau. Kin ga ban son iskanci. Nur na shiga ɗaki ta fara haɗa kayanta. Sai da ta cika akwati biyu da kaya sannan ta kira direba ya zo ya ɗaukar mata. Sosai Aisha da ƙawayenta suke mamakin ganin yacce Nur ta lodi kaya. Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana. Shegiya mayya. Ai daman mijina nawa ne ni kaɗai. Ga shi nan kin gama yayinki an sallame ki. Aisha ta faɗa lokacin da Nur ta zo kusa da su. Tsaki kawai Nur ta yi ta nufi mota. Cikin mamaki Nura da Momi ke kallon direba da yake ta faman shigo da kayan Nur a akwati. Lallai ma yarinyar nan, watakan ba ta san gatse ba kenan, Nur ya faɗa a ransa. Hadi me zan gani haka? Waɗannan kayan fa? Kan yayi magana Nur ta shigo, Momi nawa ne. Nur wannan kayan ai sun yi yawa. A'a Momi ba su yi yawa ba. To Nur Allah ya tsare. Amin Mom. Washegari da asuba Nur bata koma barci ba daman bata yi wani barcin kirki ba. Ƙara shirya kayanta ta yi sannan ta fito ta ɗora girki. A ɓangaren Aisha kuwa ƙaguwa ta yi Nura ya dawo ta ji dalilin kwasar kayan. Amma tun tana duba agogo har ta daina. Ganin ba shi da niyyar dawowa a haka barci ya kwashe ta. Tun da ta yi sallar asuba ta shiga kicin ta haɗa wa Nura abinci kala-kala. Bayan ta gama girki ta yi gyaran ɗaki, sannan ta yi wanka. Ɗakin Nura ta wuce kai tsaye da sallama ta shiga ɗakin. Ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Sweetheart ina zuwa haka na ga kana shiri da wuri? Anguwa za ni, ya faɗa a taƙaice. Wayarsa ya ɗauka da makulli ya bi ta gefenta zai wuce. Sweetheart ba fa ka ci abinci ba kuma na gama. Ya juyo a fusace zai yi magana sai kuma ya fasa. Mu je na ci don sauri nake. Murmushi ta yi ta riƙe hannunsa har dining. Bayan sun fara cin abinci Aisha ta ɗago ta kalle shi. Sweetheart wai ina Nur ne na ga bata kwana a gidan ba kwana biyu. Kuma sai na ga jiya ta zo ta ɗibi kaya. Wani baƙin ciki ne ya tokare shi. Shi ya sa kenan yau har da yi masa girki ta zaci sakin Nur ɗin yayi kenan. Nura ya faɗa a zuciyarsa. A fili kuwa ya ce ban sani ba ni ma jiyan ai da kin tsayar da ita kin ji inda za ta. Ya faɗa rai a ɓace, tare da ɗaukar key ɗinsa ya yi waje. Daman ba jin daɗin girkin yake ba. Duk suna zaune a falo suna jiransa, don har kayanta ta fito da su. Da sallama ya shigo. Momi ta amsa masa. Nur kuwa ko kallonsa ba ta yi ba bare ya ci arzikin gaisuwa. Momi kan ƙyale su ta yi don ta san da kansu za su shirya. Hadi ne ya zo ya ɗebi kayan ya sa su a mota sannan suka fice. Nur ki gaishe da Umma kafin na zo. Ga kuma wannan kya ba su ita da Abban naki. Momi ta faɗa tana miƙa mata wata ƙatuwar leda.
To Momi an gode, ta karɓa tana sawa a motar. Murfin motar baya ta buɗe za ta shiga. Cikin ɓacin rai Nura ya daka mata tsawa. Uban waye direbanki da za ki shiga baya? Haba Nura, ba ka ga yarinya ba ce? Da Auta suna nan ma tare za su tafi. To sun min yajin aiki ni ma. Saura kana mata tsawa a hanya ma. Ke kuma ki fito ki koma gaba, ban son rashin kunya. Turo baki ta yi sannan ta fito ta koma gaba. Ya ja motar suka ɗau hanya. Tun da suka tafi ba wanda ya yi wa wani magana. Ganin ta gaji da yin shirun ya sa ta ɗauko wayarta da Momi ta siya mata jiya, ta fara kallo da ita. A haka har suka ƙarasa garin Fanisau mai albarka. Gari mai ni'ima, garin da kowa yake son sa. Ihu Nur ta saki sanda ta ganta a ƙofa. Wannan dalilin ne ya sa Nura sa birki babu shiri. Ke me ya sa ba ki da hankali Nur? Saboda mun zo za ki rinƙa yi wa mutane ihu? Turo baki ta yi ba ta kula shi ba. Ganin ba ta da niyyar yin magana ta sa shi jan motarsa suka yi ciki. Suna isa fada kuwa kowa ya bi su da kallo, kuma ana yaba kyan yarinyar da ke gaban motar. A haka har suka shiga layinsu. Motar ba ta gama tsayawa ba Nur ta fice da gudu. Ummana, Ummana, Ummana. Kamar daga sama Umma ta jiyo muryar gudan jininta. Da sauri ta fito daga ɗakin don ta tabbatar da ita ɗin ce ko gizon da ta saba yi mata ne. Mutuwar tsaye Umma ta yi sanda ta ga yacce gudan jininta ta zama babba. Rungumar da Nur ta yi wa Umma ne ya katse mata tunaninta. Ummana, na yi missing ɗinki sosai. Murmushi Umma ta yi don ba sanin mene missing ta yi ba. Nur, ke ce kika girma haka? Ummana, ni ce, ina Abba? Kan Umma ta yi magana Nura ya shigo riƙe da ƙaramar akwatin Nur, yara biyu kuma matasa na riƙe da sauran kayan. Yanzu Nura da tare kuke kika ƙyale shi da ɗibar kaya? Sannu da zuwa Nura, Umma ta faɗa fuskarta ɗauke da murmushi, kuma tana shimfiɗa masa tabarma. Bayan sun gaggaisa Umma ta gabatar masa da abinci da ruwa suka ci sannan suka ɗora hira. Sosai Umma ta ji daɗin yadda 'yarta ta koma. Bayan sallar la'asar Nur ta sake yin wanka ta shirya cikin wata dakakkiyar doguwar riga ta shadda, ta sa takalmi da jaka, sai gyale kalar kayan. Tsayawa faɗar irin kyan da ta yi ɓata lokaci ne. Bayan ta gama shirinta ta fito ta tadda Umma na shan inuwa. Ummana, bari na ɗan zaga, zan iya kaiwa dare. Idan yayana ya dawo ki ce mishi na fita zaga gari. To Nur, a dai kula. Kai Ummana, yanzu fa na girma sosai. Ai na ga alama kam. Dariya Nur ta yi tana ficewa. Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce in ban da haɗin Allah, Nur da ban san ya rayuwa za ta kasance ba. Allah ina gode maka. Allah ya ƙara haɗa kanku. Nur na fita maƙotansu ta zazzagaya. Duk inda ta je sai ta yi bayani ake gane ta. Wani gida ta shiga da ke gab da wakeken dutsen Fanisau, yana kallon ramin da kuma masallaci a ƙofar gidan. Da sallama ta shiga. Wata mata ta amsa mata tare da yi mata shimfiɗa. Bayan sun gaisa matar ta ce baiwar Allah, ban gane ki ba fa. Murmushi Nur ta yi. Yanzu Baba Magajiya ba ki gane ni ba? Daman zuwa ne ki kwatanta min gidan Asabe na je mu gaisa. Cikin mamaki matar ta ce a ina kika san ta? Baba, Nur ce fa ɗazu na zo. Sosai Baba Magajiya ta yi mamakin ta. Sannan ta kwatanta mata ta tafi. Gidan dama ba ɓoyayye ba ne a wajenta. Irin ƙaton gidan nan ne da kowa da ɓangarensa. Da sallama ta shiga ta kuwa ci sa'a duk suna tsakar gida. Wata kujera da ke gefe ta zauna tare da gaida su. Sannunki Asabe, wallahi ba ki da kirki. Da aurenki ya tashi ko ki aika mini, in ma fushi kike da ni, ni yanzu na zo neman yafiya. Cikin rashin fahimta matan gidan da kuma Asabe ke kallon su. Ni fa baiwar Allah ban san ki ba. Asabe ta faɗa cikin rashin fahimta. Mutum sai baƙin jinin jaraba a kasa yi masa talla, amma ba a siya. Wallahi in ni ce mai kasa miki tallar nan na daina kasa miki. Amma in baki manta mai faɗa miki wannan maganganun ba ko? Nur ta faɗa tana kashe mata ido. In kin ga na manta da mai faɗan wannan zancen, to tabbas zan manta da zan mutu. Asabe ta faɗa tana kallon Nur. Ai kuwa Rukayya sunan Asabe na gaskiya. Kin manta kuwa da za ki mutun don kuwa Nur ce ni. Ihu sosai Asabe ta saki tana riƙo Nur. 'Yan gidan ma sakin baki suka yi suna mamaki. Ɗakin Asabe suka nufa. Sosai suka sha hira duk da mafi yawan maganar Nur Turanci ce. Mafi Asabe ta nema Asabe ta nema yafiyar Nur, sannan da za ta tafi ta ba ta kyautar 10,000. Asabe saboda murna har kuka ta yi. Suka yi a kan gobe da safe Asabe za ta zo gidan Umma su je gidan Ladidi da sauran ƙawayensu. Tana barin gidan Asabe ba inda ta wuce sai gidan Kaka. Lokacin Kaka na girkin abincin dare, don an kusa magariba. Kaka, wai Umma ta ce ki ba ta daddawar 50 da goron 20. Nur ta faɗa tana turo baki a gaban Kaka.
Dariya Kaka ta yi, ja'irar banza, iskancin da kika tuna kenan. Murmushi Nur ta yi tare da rungumo Kaka ta baya. A nan suka zauna suka fara hirar yaushe gamo. Har aka yi isha'i ta ci abinci ta yi wa Kaka sallama. Karon da Nur ta ji ta yi da mutum a soro ne ya sa ta ƙwalla ihu. Tsawar da ta ji an daka mata shi ya dawo da ita daga hayyacinta. Ke ba kya gani ne kina buge mutane? Jin muryar Nura ya sa ta ɗan yi ajiyar zuciya. Ƙoƙarin janye jikinta take yi ya ƙanƙame ta a jikinsa. Suna tsaye a haka cikin soron takun tafiya suka ji ya yi saurin sakinta. Ficewa ta yi daga gidan, gidansu ta nufa. Umma tana kwashe tuwo Nur ta shiga da sallama. Ganin Nur ya sa Umma yin turus, ke lafiya kika dawo? Ina mijin naki? Turo baki Nur ta yi ta ce yana gidan kaka. Kan ta ƙarasa magana ta jiyo muryar Abbanta. Maza ki kama hanya ki koma gun mijinki, wannan ai sakarcin banza ne. Haba Abba, ni fa hutu na zo. Hutun uwarki, ɓace min da gani, cewar Abban. Da hanzari ta fice tana tafiya tana hawaye. Sake karo ta yi da mutum cikin hanzari ta ɗago. Jin ƙamshin turaren Nura ya tabbatar mata shi ne. To ina zai je? Ta tambayi kanta. Ƙanwata ya ina kuma za ki? Abba ne ya ce sai dai na zo gunka mu kwana tare, bayan ni kuma hutu na zo. Ta so ba shi dariya amma ya gimtse dariyar ya ce, ƙanwata to mai ya sa ba ki ce musu ni na ce ki kwana a can ba? Na faɗa musu Abba ya ce ban isa ba. Wani daɗi ya ji, riƙe hannunta ya yi suka juya cikin gidan Kaka. Sai ƙarfe 10 Nur ta tashi daga inda suke hira ta nufi ɗakin Kaka. Ai kuwa Kaka ta yi maza ta ce, maza fito min zo ki bi mijinki ɗakin shi. Turo baki ta yi ta fara bubbuga ƙafa tana ƙunƙuni ita ba inda za ta. Nura kam ko cikanki bai ce musu ba ya miƙe ma ya yi wa Kaka sai da safe ya tafi ɗaki. Kaka ma ta miƙe ta yi nata ɗakin. Nur kuwa na tsaye abin duniya ya ishe ta. Ta rasa na yi. Ɗankwalinta ta shimfiɗa a kan barandar Inna ta kwanta. Amma sam ta kasa barci. Nura yana ɗaki shiru-shiru ba Nur ba alamunta. Har barci ya fara ɗaukarsa. Miƙewa ya yi ya fito. Hango Nur ya yi kwance a kan baranda cikin hanzari ya ƙarasa. Nur ya faɗa. Ba ta tashi ba bare ta amsa. Idonta a rufe kamar mai barci. Ya sake kiranta, Nur, nan ma shiru. Sai da ya sake kiranta a karo na uku sannan ta buɗe ido. Ransa ya gama ɓaci. Cikin ɓacin rai ya ce, tashi mu tafi ɗaki. Ganin yanayinsa ya sa ta miƙe ba musu. Ɗakin ta shiga kan kujera ta zauna. A nan ya tarar da ita ya haye gado abinsa bai ƙara bi ta kanta ba. Washegari tun kafin Nur ta tashi ya shirya ya je ya yi wa su Umma sallama ya bar garin. Ransa duk a jagule.